Saboda constitution zai ma adalci, kowa ya je ya addinin shi. Amma wannan musuluncin na ƙarya wanda ba na Annabi Muhammad ba, na Bukhari da Muslim, in aka ba su dama suka kafa shari'ar su, duk wanda bai yin nasu ta za su yi a kashe shi. Ba suna da hadisin ba? Yana nan cikin Muslim na 2167, wanda ya ce fa'iza laqitum ahadahum fi tariqin faddaruhu ila adyaqihi, cewa la tabda'ul yahuda walan nasara bis salam, fa'iza laqitum ahadahum fi tariqin faddaruhu ila adyaqihi, cewa in aka haɗu da wanda ba musulmi ba kan hanya, in musulmi ya haɗu da shi to ya banke shi, kai ya bashi ma ya hau hanya. To irin wannan shari'a suke so su kawo.
Assalamu alaikum tullah. Muna gaida kowa a cikin wannan group mai girma da fatan alkhairi ga kowa. Ya dan uwa na tambaya game da wannan maganganu na masussuka. To kun ga yadda 'yan tatsinin ƙalaƙato suke. Yanzu idan ka ɗauki wannan bidiyo ɗin, ka ɗibi wato mintutukan shi da aya Alƙur'ani guda ɗaya tak da ya ja, wani ne ya yawa? Za ka gane ɗumumuwan shi su suka yawa da aya Alƙur'ani da ya ja. Yanzu duka wannan ɗumumuwan na masussuka Alƙur'ani ne? Sai ce muku shi ba abin komi sai Alƙur'ani, kar ku bi Bukhari da Muslim, amma ku zo shi muku na ku hana shi hadisan ku saurara. Yanzu wannan ɗumumuwan da ya ratata duka Alƙur'ani ne mai girma ko ɗumumuwan masussuka ne? To kaga yadda suke yanzu nan shubha ce wai yake son jawowa, wato da hadisin Muslim, ya ce ai cikin hadisin Muslim an ce in aka haɗu da Yahudawa a ture su. Shi hadisi ba ce a ture su ba, ce aka yi ce musulmi su tafi cikin hanya mahi yalwa, a sa su ƙauyen hanya, kar ya zama su Kiristoci da Yahudawa su ke bi tsakiyar hanya suna takama, kai musulmi in za ka gamuwa su kai za ka ratse su su bi tsakiyar hanya. To naji da Yahuda da Kiristocin nan 'yan wuta ne fa, kafirai ne 'yan wuta. To idan ya kasance kafirai ke tahiya cikin izza a ƙasan musulmi, su musulmi suna taya cikin ƙasƙanci, su za su janyewa su ba su hanya in za a haɗu. To ai bai nuna kenan kamar musulunci ba da izza ko? Hadisi daidai yake garau kuma ingantacce ne, bai da alaƙa da abin da masussuka yake bayani. Masussuka yana so ne ya yi bayani bisan siyasar Najeriya da waɗanda suke cewa Muslim Muslim, yana so ne ya ce kaman ƙwararre ake zaɓa ba abin nan ba, ba musulmi ba. To yanzu wanda ke aiki da Alƙur'ani zalla shine ke wannan maganganun na siyasa. Yanzu wanda ke aiki da Alƙur'ani zalla shine ke cewa ba sai an zaɓi musulmi ba, ƙwararre ake so. Alhali kuma Alƙur'ani ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna. To kana gane ba Alƙur'ani yake bi ba. Alƙur'ani cewa duk wanda ya hukunci ba da abin da Allah ya saukar ba, waɗannan mutane su ne kafirai. Don haka Alƙur'ani mai girma la ce la yattakhizul mu'minuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin. Kada mu'mine su kuskura su riƙi kafiri koma bayan musulmi. Ayoyin suna da yawa, kai dakata, har ma ƙarara Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhizul yahuda wan nasara awliya. Ya ku masu imani, kar ku riƙi Yahudu da Nasara masoya sam, kar ku so su. Shi ma duk hadisin ne. Sannan Alƙur'ani mai girma da ya ce a yaƙi kafirai hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagiruna, ku kashe su har sai sun ba da jizya suna ƙasƙantattu. Kiristoci ne al'aya ta sauka kansu. Amma kaga abin da wannan masussuka ke ma ƙoƙari, yana ƙoƙarin ne ya nuna ma yana so ne ma kawo kariya ne ga kafirawa, Yahudawa da Kiristoci, dan mi ake ma tsangwama su, Abinda ma masussuka ke nuhi kenan. Yanzu duka wannan ayoyin da na kamar karanto muku ba su kaɗai ba ne, duka ya yi watsi da su. Kana gane ba Alƙur'ani ba ne yake, ɗumumuwan shi ne kawai yake bi. Da haka Najeriya tana da musulmi da kafirai. Hadisi da aka karanto shi ma Makka ne, a Madina ne, inda ke da kwai Yahudawa. Daula ce ta musulunci lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ana shari'a ne da Alƙur'ani mai girma, amma akwai Yahudawa 'yan asalin waɗanda aka iske su a garin Madina. To su ne, to idan kafiran amana ake ce musu, kafirai waɗanda aka yi sharaɗi da su, duka yana nan cikin Alƙur'anin. Ƙasan musulmi ne, ku kafirai kuna so ku zauna ƙasan mu, eh, to za ku ba da jizya, hatta yu'tul jizyata an yadin wahum sagirun. Wannan jizye shine za su ɗora ba da yan su ba da lanho. Amma in daula ake ta musulunci, musulmi bai ba da lanho cikin ƙasarsu. Kafirai da suka shigo ƙasarku su ne za su ba da abin nan. Ina ɗan tatsi ne, ina magana cikin demokradiyya, har ya kawo zancen kaza kamata a zaɓa kaza. Su ga asalin fasararsu, wato ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون, ba ta da wata fasara kawai sai duk wanda ke shari'a, duk wanda ke shugabanci ba a da Alkur'ani ba, kafiri ne. To wajen ɗan tatsi ne, da Kiristan da musulmin duk kafirai ne idan suna demokaradiyya. Babu wani tawili shi wurin shi, babu wani cewa a'a, sai an bi an yi bincike ya ya ɗauki hukuncin, yana yin shi ne don rashawa, don ya samu kuɗi, ko ya yarda hukuncin Allah ya yi na kafirai. Wajen ɗan tatsi ne duka babu wannan. To da haka nan yanzu nan kuma masussuka ne ke wannan maganganun. Da ka nemi wasu 'yan tatsi ne, za ka su kuma sun kafirta shi akan goyon bayan ma kafirai da yake yi. Da haka haka harkar tasu take. Hadisi garau yake kuma daidai yake, kuma jihadi daidai ne, kuma jihadin ana kashin Yahudawa da Kiristoci idan suka hana a yi musulunci ko kuma suka yi cin amana. An ɗauke su kafiran amana, za su zanna ƙasan musulmi, amma suka yi cin amana. Duka yana na cikin Alƙur'ani mai girma. Amma kaga masussuka jahili, wai yana sai ya ɗauko hadisin Musulmi abin nan ne ya ce don me aka ce makafiri wai ya bi gehen hanya, kai musulmi ka bi tsakiyar hanya? To sai ka tambaye shi, to don me Alƙur'ani ya mace a kashe kafirin? Tun kuɗe shi gehen hanya ya kai ga kashe shi? A'a, bai kai ga to kashe shi Allah ya ce a yi, sai dai da sharuɗa na jihadi. Ba kai ne talaka za ka taya ka samu talaka ka kashe shi ba, a'a, sai ƙarƙashin shugabanci na musulunci, sai wato sharuɗa na jihadi sun cika. Haka nan ne. Amma wato babu inda Alƙur'ani ya ce a ɗauki musulmi ɗaya yake da kafiri, babu. La yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minina la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya. Ga sunan ayoyi da masu tarin yawa. Da haka masussuka ƙarya yake, hadisi da ya karanto bai da alaka da bayanin da yake nan yana yi.
Ba suna da hadisin ba? Yana nan cikin Muslim na 2167, wanda ya ce fa iza laqitum ahadahum fi tariqin faddaruhu ila adyaqihi, cewa la tabda'u al-yahuda walan nasara bis salam, fa iza laqitum ahadahum fi tariqin faddaruhu ila adyaqihi, cewa in aka haɗu da wanda ba musulmi ba kan hanya, in musulmi ya haɗu da shi to ya banke shi, kai ya bashi ma ya hau hanya. To irin wannan shari'a suke so su kawo.
Iya kwalta shi kuma.
Saboda haka shi yasa ai kullum sai ka ga kuna ta tsine ma Amerika da Jamus da Ingila da Faransa, su kuma kullum suna ƙara ci gaba. Saboda ku za ku karanto hadisi ku yaƙi kanku, ku kashe kanku, kawai sai ku koma gefe kuna cewa ai sharrin Amerika ne. To Amerika ita ta rawaito hadisin ne hankali? Kuma kuka ji hadisin na cikin Bukhari da Muslim, kuka yi ma Annabi ƙarya, kuka kashe kanku, kuma sai a riƙa cewa wallahi tallahi sharri ne na Amerika, Allah sai ya maida mata makircin ta, ba abin da zai maida mata.
Ku kuka yi hadisan ku, kuke kashe kanku da kanku. America shi yasa tunda suna adalci a jagorancin su ya kajunansu, da kun tsine masu, wallahi ci gaba za ku ga suna ta yi. Da Faransa da kuke cewa da komi da kuke wannan tsine tsinen. Saboda zaman lahiyar ku yana Qur'ani, kuma kun ce Qur'ani bai ishe ku ba. Allah mai girma ɗaukaka ya gaya maka, idan ana hau maganar mulki, ba hau magana ake mata musulunci ba. In ana magana jagoranci, ana magana ne ta adalci, wane ne zai riƙe maka amana. Shi yasa siyasar ƙasa ya suka gurɓata ta. Siyasar ƙasa ma sun sanyo addini ciki. Yanzu maganar da ake, sai a miƙe a ce Muslim Muslim, a miƙe wata rana kuma dole ka ji an ce ma Kiristan Kiristan, tunda kuka ce Muslim Muslim. Saboda haka da kuna da hankali, in ana maganar mulki ku yi maganar wane ne ƙwararre kuma adali. Ku daina tuno maganar a ce wane musulmi ne, wane kirista. A'a, waye zai ma al'umma adalci? Kuma wannan magana ta baki ce. Ga labarin tambaye ka. Yanzu ai kana kasuwanci ka samo kuɗi miliyan 10, 20, 30. To yanzu idan ka samo kuɗin nan, da ka kai ma limamin ku na juma'a ya aje maka, da ka kai banki, wani ka zaɓa? To ai banki galibi kawai yawanci kiristoci ne. Amana ce ta kuɗinka, ya aka ba za ka kai ma limamin ku ya aje maka ba? Sai ka ce bari ka kai banki. Kenan me kake nema a lokacin? Adalci kawai, wanda zai ma adalci ya aje maka abun ka da ka zo nema a baka. Ko ba shi ba ne? To wannan kuɗinka ne na kasuwa, ga kuma kuɗinka na ƙasa gaba ɗaya, wanda su ne rayuwarka da rayuwar 'ya'yanka da jikokinka da iyayenka da rayuwar addininka da abin da duk za ku yi nan gaba, illa ma sha Allahu. To shi kuma sai ka zo kana magana cewa wai a ba mai sallah. To ai in kana so in yadda, sai dai duk kuɗinka na kasuwa ka riƙa ba limamin kun yana aje maka.
Suka yi ƙarfi sai ka can sama.
Idan suka taru sai ka kai ma limamin masallacin juma'a, ai ga masallacin unguwa wanda kake sallar kamsa salawati, sai ka kai kuɗin ka can. Saboda haka a kowane abu ana neman ƙwarewa da amana in dai magana ce ta mulki. Saboda ai yanzu baka da lafiya, zaka je asibiti a yi maka tiyata, ko? Da a ce ga alaramma mahaddacin Qur'ani bai taɓa karatun likita ba, ga kuma kirista shi likitanci ya karanta, za a yi maka tiyata, wa ya kamata ya ma tiyata ne? Ashe a lokacin ka san cewa ƙwarewa ake nema. Idan kuka cika jirgin sama za ku je aikin hajji, dan ni ba ba ladan ya ja shi ba?
Ko Allah ko liman bai yi.
Kaga daidai lokacin ƙwarewa kuke nema. Saboda haka kakku mai da kanku wawaye. A nan Najeriya musulmi bai iya korar kirista, kirista ma bai iya korar musulmi. Ƙasar mu ce ga baki ɗaya, mu zauna lafiya. Don haka arzikin ƙasa namu ne, ba na musulmi ba ne, ba na kirista ba ne, na ɗan ƙasa ne. Kuma idan wani ya miƙe ya ce sai ya kori wani, bai koruwa, iyaka sai dai mu hana junanmu zaman lafiya, jin daɗin da ke ƙasa mu hana ma kanmu da kanmu. Tun da ka hana wani ya ji daɗi, to kai ma baka jin shi. Shikenan sai ya zama mun ma kanmu mugunta. Don haka kiristoci, wallahi ku yi haƙuri, abin da ake kiran ku na musulunci, wallahi musuluncin Bukhari da Muslim ne, shi yasa kuka ga mun kaza zaman lafiya tsakaninmu da ku. Amma ka je ka karanta tarihi, Qur'ani ya gaya mana: latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu Yahuda wallazina ashraku, ya ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara. Allah ya gaya mana su mabiya Annabi Isa su suka fi ƙauna al'umman musulmi mabiya Annabi Muhammad. Saboda haka makwabtanmu ne kiristoci, daga su sai mu. Annabi Isa aka fara yi, daga nan sai Annabi Muhammad. Saboda haka muna kiran ku cewa Annabi Muhammad bai zo da duk abin da kuke gani ana yi na rashin zaman lafiya ba. Addinin musulunci ya zo da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Saboda haka ku yi haƙuri da gurɓatattu abin da suke gaya muku. Addinin musulunci yaushe kai kyakkyawan hali da ɗabi'a da zaka kira mutane su gane? Yanzu idan baka kyakkyawan hali ba, kai kyakkyawar ɗabi'a, ya za a yi sha'awarka? Ba yadda za a yi sha'awarka. Kenan ko sura kake so ka koya wa al'umma, yin abin za ka yi a aikace ya fi a ji kana faɗi a baki. In kai a aikace aka gani, magana ta ƙare. Shi yasa Allah mai girma ɗaukaka ya gaya mana.
Kenan yanzu idan masussuka za a tambaya fatawa, cewa za a yi Faransa ma duk abin da ta yi Nijar adalci ne. Duk bautar da mutane da suka yi adalci ne. Mulkin mallaka da suka yi adalci ne. Malamai da suka kashe, yanzu misali Nijar fa Faransa dubban malamai ta kashe, Nijar kaɗai.
Yanzu Masussuka kenan abinda duk Amurka da Faransa da 'yan goyon bayan su ke yi a Falastino, a wurin Masussuka duka adalci ne. Duka yara da mata da suke kashe duka adalci ne. A wajen Masussuka duka tawaye da tura suka kafa a duniya, ko ina kaga tawaye da 'yan ta'adda aikin tura ne, suna ba su makamai domin su ɗibi arziki. A wurin Masussuka duka adalci ne. Yanzu Masussuka shi tsammani ne wai wurin soki hadisi har ya kai zai kafirta bai sani ba. Domin duka wannan ayoyin abin nan da ya watsi da su wurin shi gyara Kirista. Kaga za su kai shi ga kafirci bai sani ba wurin ƙoƙarin haɗa da hadisi. Kuma ma'ana hadisin daban, abin da yake so ya gayi daban, jahili. To yanzu idan ka tambayi Masussuka me yake nuhi to a yi? Yana nuhi ne a ce da musulmi da kafiri duka ɗaya ne, don haka izza su duk ɗaya. Idan aka haɗu ga hanya, kai musulmi kai za ka ratse ka bar Kirista ya ta yana wanda kaman abinda Masussuka bai gane ba. Shi hadisin a cikin wace ƙasa aka karanto shi, shi ne yake jahili bai sani ba. A cikin daular musulunci ne aka karantar da hadisin. A Madina ne, cikin daular musulunci. Da Kiristoci da Yahudawa suna zaune ne a Madina a matsayin kafiran amana, wanda za a bar su zanna ƙasar musulmi. Amma yanzu musulunci ke da izza, musulmai ke da mulki, da Alƙur'ani ake shari'a, su kuma kafirai ne, an kire su ga musulunci sun ƙi musulunta. To la ikraha fid dini, babu cilatarwa ga addini, amma idan suna so su zanna ƙasar musulmai, dole musulunci ke da izza da musulmi. Kuma shi Masussuka dan yana jahili bai ma san duniya ba. A tsammanin Masussuka to su 'yan demokaradiyya da yake so ya yaba su, yana ai duk dai ƙwarewa ake nema. Tsammanin shi can Turai inda uwayen demokaradiyya suke, inda suke da rinjaye, musulmi na can ana musu adalci, an ɗauke su daidai da 'yan can. Masussuka bai sani ba. Yanzu nan Najeriya ba ana barin su su shiga cocinsu, ana barin su su yi waƙoƙinsu su Kiristoci da sauran ire-irensu. Kuma tare da cewa Najeriya Kiristoci sun kusa kai fa musulmi yawa. Amma idan ka tahi ƙasashen Turai, ai ba a barin musulmi su yi kiran sallah a can, saboda ba ƙasarsu ba ce, ƙasar arna ce. Ba a bari su yi sallah cikin ma'aikatan ne. Ba a bari san ma su yi sallah idan aka ba su aiki, sun an ɗauke su aiki ko biro ko wani abu. Sai sun gama salloli su ta ɗakunan su su yi. Shi Masussuka me zai ce to? To don musulunci ya ce idan kafiri Kirista zai zanna ƙasan musulmi, akwai daula ta musulunci, wato dole a nuna ba ƙasa ta yi bace, shi arne ne, maƙiyin Allah ne, in ya mutu haka ɗan wuta ne. Hikima ce ma ta shi ta yi binciki addinin shi ake yi. Sai Masussuka ya ce an yi ba daidai ba, hadisi ya ba daidai ba. To su 'yan demokaradiyya zuwa suke hana mu sallah, suna hana mu lullubi, suna hana masa hijabi, suna hana masa ɗan kwali a ƙasar Faransa da sauran ire-irensu, duk da muna da 10% na musulmi a Faransa, amma Macron ya hana a sa lullubi. Komi dan ko menene Masussuka zai gai a nan, tunda yana ƙoƙarin kare Kiristoci ne da Yahudawa. Yanzu ma kana ji yana ma nufin ma idan muka yi addu'a ma ga abin da yake yanzu nan, shi Masussuka shi wurin shi ma Amurka tana adalci, da haka idan ma muka tsine mata tsinuwan ma abin nan sai ma su ƙara ɗaukaka. Lura da kyau, shi wurin Masussuka yanzu ita Amurka fa adala ce, wurin Masussuka wasu Faransa adalai ne, duk gashi nan ya gayi. To ko ya za shi da ayar Alƙur'an da ta ce wal kafiruna humu zalimun, wal kafiruna humu zalimun, ko me zai fasarta mana? Shi Allah ya ce duk inda kafirai suke azzalimai ne, Masussuka ya ce adalai ne. Idan ma muna yi musu idan ma muna musu mugun addu'a ma sai su ma ƙara arziki. To kaga Masussuka kawai ya san ko ina ko wace ce Amurka, ya san ko wace ce Faransa, Masussuka yanzu abu a wurin shi, musulmi da Amurka ta je ta kashe a Iraki miliyoyi, adalci ne ta yi? A wurin Masussuka, musulmi da aka je aka kashe, Amurka ta kashe Afghanistan, adalci ne ta yi? A wajen Masussuka, musulmi da Amurka ta kashe a abin nan ne a Somalia, adalci ne ta yi? A wurin Masussuka, musulmi da Faransa da Amurka suka kashe a Libya, adalci ne ta yi? A wurin Masussuka, duk musulmin da abin nan ne Faransa ta kashe a Niger, musulmin da Faransa ta kashe a abin nan a Alger, musulman da Faransa ta kashe a Misra, gashi nan dai mun tura muku bidiyon, kun kalli irin abin da musulmai Faransa ta yi da duk dukiyar mu da take kwashe. A wurin Masussuka duka adalci ne? Shi yasa muka ce muku 'yan tatsi ne, jahilai ne, ba su san addini ba, ba su san Alƙur'ani ba, ba su san duniyarsu ba. Wato abin da Masussuka kasa fahimta saboda karamcin fahimta shi, zaluncin jama'a gaba ɗaya su taru su zalunci wasu, da zaluncin mutum guda ya zalunci wasu, da zaluncin shugaba ya zalunci talakawa ne, da zaluncin shugaba ya jagoranci talakawa ne su ta yi tare su yi zalunci, shine Masussuka bai ganewa. Wato abin da nake nihi a nan, waɗannan ƙasashe na Turawa ko can suna da kundayensu, ma'ana kamar constitution cansu da suka tsara bisan 'yan ƙasarsu, bisan 'yan ƙasashensu, bisan maslahar ƙasashensu. Shi ma shugaban in ya zo bi ne za yi, ba shi ne da kai ne zai zo da wasu abubuwa sabi ba. To da haka ko can sun tsara da su da shugabanninsu za su haɗa kai wurin kare haƙƙin ƙasarsu da arzikin ƙasarsu da ci gaban ƙasarsu, ko da zai kama su zalunci wasu ƙasashe. To haka ne Turawa suke yi, shi Masussuka bai gane ba. Yanzu misali, ga ƙaddarawa shugabannin Amurka can suna yi ma 'yan Amurka adalci, suna gina tattalin arzikinsu, suna samun musu da aikin yi, suna samun musu, suna ga ƙaddarawa fa, domin Alkur'ani ya riga ya ce azzalumai ne, to wurin su azzalumai ne kawai. Da haka mu ne mabiya Alkur'ani na gaskiya, ba su Masussuka ba ne. To don haka kenan, amma ito su can 'yan ƙasarsu ne suka ma'adalci, ba mu 'yan wasu ƙasashe ba. Misali, in 'yan Faransa suka game kai da shugabansu, shugabansu yana jagorancinsu a can ƙasarsu, ga misali fa, yana musu adalci, to su yama adalci can, su zalunci, su adalcin ya shahe su. Tama idan shugaban Faransa ya yi jagora da shi da 'yan ƙasa ta yi, sai suka zo suka zalunci 'yan wasu ƙasa, to su waɗannan da aka zalunta, don shugaban Faransa can shi na yi matalakawa ne adalci, yana hana mu da aka zalunta mu hasa cewa azzalumi ne shi? A'a. Yana hana mu ce su azzalumai ne? A'a. To haka nan ne yake faruwa. Misali, ko daga ƙaddarawa, wato sai ya kasance Amurka da ita da talakawanta, shugaban Amurka da talakawa ne, shugaban Faransa da talakawa ne, suka haɗa kai suka taho suka haɗu ma ƙasashe na Turawa wasu wasu, suka ma haɗa kai ƙungiyar NATO, suka taho suna kashe ƙasashen musulmi, suna yi ma matansu fyaɗe, suna kwashe musu dukiya, suna wato kakkawa musu tawaye da bala'i, suna kwashe musu dukiya, suna kashin su. To ko da can ƙasashensu misali suna yin adalci ga ƙaddarawa, mu sai a ce ba za mu ce azzalumai ba ne su, mu musulmi mu da aka zalunta? Haba Masussuka, ina hankalinka ya tahi ne? Da haka shi kenan, mu ƙasashen da mu ba 'yan Amurka ba ne, mu ba 'yan Faransa ba ne, mu ba 'yan Jamus ba ne. Da haka sai aka zo aka zalunci 'yan Iraki, dole su ce an zalunce su. Aka zalunci 'yan Falastino, dole su ce an zalunce su. Aka zalunci 'yan Afghanistan, dole su ce an zalunce su. Aka zalunci 'yan Niger, aka zalunci 'yan Mali, aka zalunci 'yan Burkina, aka zalunci 'yan Misra, aka zalunci 'yan abin nan ne 'yan Alger, aka zalunci 'yan abin nan wato Somali, aka zalunci 'yan Sudan, aka zalunci 'yan Zayir. Ga su nan. Wato ana kaddara cewa ƙasar Zayir akwai ƙungiyoyin tawaye sama da guda 50 waɗanda ƙasashen Turai suka kafa don su ci gaba da kwasar zinari.
Da arziki iri daban-daban a ƙasai. To kai Masussuka, kawai sai mu ce tunda dai can su ƙasashensu suna kyautata ma talakawansu, to mu da nan aka cuce mu, ba mu da izinin cewa su azzalumai ne, tunda can suna sun haɗa kai da suwa da shugabanninsu suna sata dukiyoyin wasu ƙasashe suna ci tare. Kai Masussuka, naka fiƙihun kenan, abinda Masussuka kasa ganiya kenan. Misali, lokacin sarautar gargajiya, sarkin gargajiya sai ya haɗa kai da shi da talakawan shi, sai su ɗauki runduna ta yaƙi, kawai sai su je su kai ma wani gari hari, kawai bai musu laihin komi ba garin, kawai don su kwaso bayi da dukiyoyi. Sai su horma garin, su yaƙe shi, su kwashi dukiya, su anshi kwashi mata, su kame ke mutanen garin, su saida a matsayin bayi. To amma kaga shi sarkin tare da talakawa ne yake, kuma tare suka zo suka yi wannan abin. Amma in ya dawo nan gida, ai bai bautar da talakawan shi, bai kame talakawa ne ya saida, ya ce sun zama bayi. Kenan tare suke abin, da shi da talakawa ne suke zuwa su zalunto wasu ƙananan masarautu, su kashe su, su kame ke su bayi. To su waɗancan garuruwan da aka zalunta sai su ce tun da nan sarki bai mai da talakawa ne bayi, tare suke cin dukiyar, ba a ce mashi azzalimi. Ya kai ɗan tatsi ne Masussuka.